Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Ina muku maraba zuwa sashe na dogon labari a babin soyayya ta da wata Bamisiriya a Cairo, kashi na shida. Ba zan manta ba ina gaya muku cewa
Whenever you meet this girl, I will really like to see her and I will help you.
Wai duk lokacin da na samu nasarar haɗuwa da wannan yarinya, lallai yana so ya ganta kuma zai taimake ni. Alhamdulillah. Gaskiya ban taɓa ganin Bamisiri kuma ɗan sanda mai kirki kamar wannan mutumin ba, domin ya yi matuƙar fahimta ta sosai. Daga ƙarshe bani lambar wayarsa, ya ce mun duk lokacin da nake buƙatar wani taimako to kada ne wata wata kawai na kira shi, shi kuma zai tsaya min kuma zai taimaka min. Saboda haka nan take ya miƙo min hannu muka gaisa, sannan ya sallame ni. Na tashi na fita, na je ficewa 'yan sandan kan kanta suka bi ni da kallo, ni ko kallon su ban yi ba. Na fice abina, na ɗauki hanyar gida ina ta tafiya, ina ta sake-sake a raina. Ban ma san ta yadda zan bullo wannan matsala ba, domin zuciyata ta yi min nauyi, bana cikin jin daɗi ko annashuwa. Gaba ɗaya hankali na a tashe yake, kuma ba na ci ga wata mafita ba. A daren wannan rana na tashi cikin dare, na yi sallah, sannan na roƙi Allah. Roƙona ya tafi kamar haka: Ya Allah, ina roƙonka, ka fi ni sanin halin da nake ciki, ina neman agazawa da tagazawa daga gare ka, domin kai ne kaɗai zaka iya yaye min wannan matsala. Ya Allah, ka nuna min mafita ta yadda zan samu na ɓulle akan wannan al'amari. Ko da wannan mafita ta kasance sauwaƙe min wannan zazzafa daga kaifan yanayi da zuciyata take ciki na son wannan yarinya. Ya Allah, na roƙe ka albarkacin sunayenka tsarkaka, ka amsa min addu'ata, amin. Shikenan na kwanta da niyyar bacci ya ɗauke ni, amma ina, sai tunanin wannan yarinya nake ta yi a raina. Na juya nan, na juya can, na ji abin bai gamshe ni ba. Na sake tashi, na sake ɗaura niyya, sannan na karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil fiye da sau 1000, domin na san falalar karanta wannan addu'a. Bayan haka na zo na karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma na karanta shi fiye da yadda zan iya tunawa, kasancewar na san falalar yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma tasirinsa wajen samun biyan buƙata. Sannan na zo na haɗa da sauran addu'o'i da yawa waɗanda na sani. Ina gamawa na ji bacci ya kwashe ni, shikenan na kwanta bacci. Ban san inda nake ba saboda bacci, sai ji na yi. An kira sallah asuba. Ina farkawa sai na ji na tashi cikin wani farin ciki da annashuwa wanda ni kaina ban san dalilin shi ba. Bayan na sallar asuba na dawo, na shigo falo na na zauna, na kunna talabijin ina kallo, sai ji na yi wayata ta fara ringi. Na ɗauko waya na duba fuskarta, sai na ga ɗaya daga cikin abokaina ne wanda muka yi tafiya tare da su yake kira na. Sai ko na ɗaga muka yi magana da shi kamar haka.
Halo, ya mutumin, kana lafiya?
Lafiya kalau nake.
Wayan tambaye ka, wannan yarinyar nan mai sai da shayi wacce kake so da kake ɓoye mana na yi mun sani. Ka sake jin labarin ta kuwa?
A'a, ban sake jin labarin ta ba. Ban gane wai kun gane ina son ta ba.
Ba mu gane baka gane mun gane kana son ta ba. Ka ga malam dala ka kare mana hankali. Kare zo tashar yanzu yanzu nan. Ka ji ko? Sai ka zo.
Halo? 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 Ya ajiye waya. Nan take na ji mamaki ya cika min tunanina. Nan take na yi firgigi, na tashi ba tare da bata lokaci ba, na nufi hanyar tashar jirgin ƙasa ta Ramses. Na shiga mota, gashi gudu ake amma ji nake kamar ba tafiyar ake ba, kamar na sauka na karasa da gudu da kafa. Amma dai kawai ne haƙuri, ina ta fatan na rufe ido na buɗe kawai na ganna a tashar Ramses. Muna isa kuwa cikin hanzari ban yi wata wata ba na fito daga cikin mota, na fara sassafa ina nufan wajen. Tun kafin na karasa daga wata 'yar tazara na hango na'urar shayin wannan baiwar Allah. Wayyo, sai na ji wani daɗi ya lulluɓe ni. Zuciyata ta fara rera wata waƙa. Nan take na yi firgigi na dawo hayyacina, na nutsu, na ɗan gyaggyara jikina, sannan sai na ƙarasa. Da kowane taku sai na ji annashuwa ta ta ƙaru, damuwa ta ta ragu, bugun zuciya ta ya ƙagu, ga ma kekin murmushi a fuskata, har dai na isa wajen. Ina isa kuwa sai murna ta fara komawa ciki. Kasancewar na ga wani saurayi ne a wajen, ba wannan yarinyar ba. Duk da haka sai zuciyata ta gaya min cewa mai yiwuwa wannan ko yayanta ne zo yana taya ta aiki, ita kuma ta ɗan je wani waje za ta dawo. Na riski wannan saurayi sai na yi masa sallama. Ya amsa, sai kuma ya tambaye ni ina buƙatar shayi ne, wani irin shayi nake buƙata. Na ɗan yi jim, sai kuma na ce masa cappuccino nake so. Sai kuwa ya tashi cikin zafin nama ya nufi wajen na'urar shayi, ya matso min irin wanda nake so, ya dawo ya miƙo min. Na zauna ina sha, amma hankali na yana ta tunanin wannan yarinya ina ta shiga ne, za ta zo kuwa, yaushe za ta zo? Da na yi kurɓa ɗaya, biyu, uku, kamar wani wanda ake wa ƙirge, sai na ɗaga kai sai na tambaye shi, na ce masa a ina ‘yar uwarsa kuwa?
Mamaki sai ya kalle ni ya ce min, "Wace 'yar uwarsa?" Sai na ce masa, "Ƙanwarka mana, wace take aiki a nan wajen, ita ma tana sai da shayi ne." Sai ya yi dariya ya ce, "To ai shi kwata-kwata ma baya da ƙanwa, balantana ta zo ta taya shi aiki." Sai ya ce min ai shi jiya jiyan nan ma ya zo ya fara sai da shayi a nan wajen. Na kalle shi, na ga alamun ko wasa yake min, amma sai na ga a fuskarsa gaskiya yake faɗa. Kawai na ji shayin ya ishe ni, sai na sake tambayarsa bai san waɗanda suke amfani da wajen a da ba. Sai ya nuna min shi kwata-kwata bai ma san akan me nake magana ba. To na san halin Misrawa, kawai sai na rabu da shi, na ciro kuɗinsa na bashi, na bar masa sauran shayinsa. Na tashi raina a ɓace, na rasa ya zan yi. Na juya, ina juyawa kawai sai
Ƙarshen fita na shida kenan na dogon labarin soyayya ta da wata Bamasiriya a Cairo, daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.